Dalilin zuwan mu dai asibiti na Federal Medical Center da ke Daura shine mu je mu ga wannan mara lafiya da muka samu labarin cewa ɗan asalin ƙaramar hukumar mu ne ta Mashi. Kuma mu ji wane condition yake ciki, meye ne abin da ake buƙata na yi masa aiki. Alal haƙiƙa yana ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya jarabta da haɗarin mota lokacin da shi mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda PhD, ya sami ainihin jarabta ta haɗarin mota. To mun je mun same shi, kuma alhamdulillahi bayanai da muka ji daga bakin shi, daga kuma bakin ita hukumar asibitin, tunda aka kai su ana ba su kula ta musamman, kuma ana ba su magunguna ko da yaushe, kuma duka wannan mai girma gwamna ne ya ɗauki wannan nauyin. Bayan nan mu dalilin zuwan mu shine dama mu ɗauki nauyin aikin shi. So na samu labari a jiya, nake samun labari cewa shi ɗan asalin ƙaramar hukumar Mashi ne, kamar yadda shi MD ya yi bayani, ya ma ce shi kanshi bai san ɗan ƙaramar hukumar Mashi ba ne, abin da suke tunani mutumin Tsanni ne da ke Ɓatagarawa Local Government. A yau ne zuwa na, dalilin zuwa na ma shi kanshi ya gane cewa ashe ɗan ƙaramar hukumar Mashi ne, shi yasa ma tuntuni ba su sanar da mu ba. Amma da muka ga wannan ainihin sanarwa sai muka je, to da niyyar mu ɗauki wannan nauyi, kuma cikin ikon Allah muka taras shi mai girma shugaban majalisar dokoki na jihar Katsina, Alhaji Nasiru Yahaya Daura, ya ɗauki nauyin yi mashi aiki fi sabilillahi. To muna masa godiya ƙwarai da gaske da irin wannan ainihin aiki na Allah, na al'umma, na jin ƙai da ya niyya zai yi. To alhamdulillah, mu kuma tunda mun tarar an ɗauki wannan nauyi, mu ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Mun yi niyya insha Allahu za mu ba shi ₦1 miliyan domin ya ci gaba da shan magani in an mai wannan aiki, a inda zai kwanta ya jinya, da kuma nema ma iyalinsa abincin da zai bar masa a gidan shi, da kuma shi kanshi abin da zai ci a asibiti. Wannan shi ne ainihin matsayar ita ƙaramar hukuma, wanda da mun je da niyyar mu ɗauki nauyin. To kuma tunda mun tarar Allah ya sa wani bawan Allah ya ɗauki nauyi, shi shugaban majalisar dokoki, to mu ma za mu ɗauki wannan insha Allah. Fatan mu dai duka waɗanda Allah ya sa suka samu kansu cikin wannan, Allah ya ba su lafiya, tun daga shi mai girma gwamna da sauran maƙarraban shi da dukkan waɗanda ke cikin mota haya ɗin baki ɗaya. Allah ya kiyaye gaba, Allah kuma ya ƙara ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan jiha tamu.
Alhamdulillahi, mai girma gwamna, tsakani ga Allah mun samu kulawa 100%. Saboda Allah magunguna ana ba mu muna sha. Ana da kullum sati 3 ne da suka sati 5 da suka yi, tsakani ga Allah duk abin da ake magani suke sai mu taɓa saye ba. Su dai wasu sun gudu ne, ni kuma na ce insha Allah zan tsaya a man aiki, amma tsakani ga Allah gwamna ya sa ana kulawa da mu.
Ko me dalilin gudun su?
Eh, wasu ta suka yi su ƙara su je su yi masa na Hausa, shi yasa suka tafi. Amma dai a ce magani dai duka nan wani dole zai ce ya sai magani, saboda Allah ba gaskiya ba ne. Shine wannan ba mu sani ba, sai dai a ce mu yi haƙuri, kuma muka ce in Allah da za mu yi haƙuri.
Kuna da rauni ne a jiki, ana kila ana magani sai wa raunin ya warke sannan a yi maka.
Eh, saboda akwai dama wasu raunuka da suka warke kana aka ce za a yi mu aiki. Idan in yi godiya, Allah ya saka da alkhairi. Dama shi ciyaman nawa ne, kuma na gode, Allah ya saka mashi da alkhairi, abin da yake na alkhairi Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Eh, na gode. Kuma insha Allahu bai da wata matsala, masallacin da nake yin sallar Juma'a ma shi ya gyara mu, shi ya mu, shi ya gyara mu shi. Eh, dan tsakali an kashe miliyoyin kuɗi, Allah ya saka da alkhairi. Eh, kuma na ji daɗi, na gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Godiya da zan yi in ce da ku zo lafiya, Ubangiji Allah mai da ku da lafiya.
Za mu so mu ji sunanka daga inda kake.
Sunana Ibrahim Musa Liman na Zakaliya, ni ina Doka.
Ƙaramar hukuma.
Ƙaramar hukumar Mashi.